Shugaba Muhammadu Buhari ya fitar da sababbin dabarun yaƙi da rashawa a Najeriya, inda ya ce za a bayyana sunayen dukkan waɗanda aka samu da aikata rashawa domin kunyata su. Ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a taron yaƙi da rashawa da aka yi a Abuja domin bikin Ranar Dimokuraɗiyya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce babu inda gwamnatin Shugaba Buhari za ta kai Najeriya sai cikin halin rashin tabbas da annoba. Ya faɗi hakan ne a wata hira mai tsawo da jaridar Premium Times ta yi da shi a gidansu na gado da ke ƙaramar hukumar Ifo a jihar Ogun. A watan Mayu, lokacin da jaridar ta gana da shi a shirinta na musamman domin taya Najeriya murnar cikar shekaru 20 a mulkin dimokuraɗiyya. Sabon zaɓaɓɓen shugaban Majalisar Wakilai, Femi Gbajabiamila, ya yi naɗin muƙami na farko jim kaɗan bayan samun nasarar zama shugaban Majalisar Wakilan Najeriya. Ya naɗa Sanusi Rikiji, tsohon shugaban Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, a matsayin shugaban ma'aikatansa. Sabon shugaban ya yi godiya ga tsohon shugaba Yakubu Dogara bisa rawar da ya taka wajen samun nasararsa. Dakarun rundunar sojin Najeriya sun ƙaddamar da wani harin kwanton ɓauna a kan wasu ayarin mayaƙan ƙungiyar ta'addancin Boko Haram a wani yunƙurin tserewa daga hannun sojojin. Dakarun na bataliyar mutane 121 tare da haɗin gwiwar mafarauta ne suka samu wannan nasara a ƙauyen Gwadala. Sojojin sun samu damar ceto mutane takwas da 'ya'yan ƙungiyar suka tare tare da ƙwace dukkan makamansu. Birgediya tare da babban hafsan sojojin ƙasa Tukur Buratai sun jinjina wa dakarun sojojin da ke gudanar da aikin kawo ƙarshen ta'addancin yaƙin arewa maso gabacin ƙasar Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da wata kotu ta bayar na tilasta mata baiwa tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha takardar shaidar cin zaɓe. Okorocha ya karɓi takardar shaidar lashe zaɓe a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen sanata mai wakiltar yankin Imo ta Yamma a zaɓen da ya gabata ranar 23 a watan Fabrairun shekara ta 2019. Gwamnatin ƙasar Ghana ta ƙi amincewa da shawarar da ake bata kan sha'anin tsaron ƙasar, inda ta tabbatar da cewa ƙasar na cikin ƙoshin zaman lafiya. Ministan watsa labarai Kojo Oppong Nkrumah a jiya ya bayyana cewa bayan nazari da shawarwarin jami'an tsaron ƙasar sun bayyana cewa babu wani mummunan abu da za a iya yin amfani da shi domin barazana ga ƙasar. An gano wasu matasa guda biyu 'yan ƙasar Canada da aka sace a makon da ya gabata a ƙasar Ghana. Hukumar tsaron ƙasar ta bayyana hakan ne a safiyar yau a wani yanki a Kumasi, wanda hukumar ta bayyana cewa direban motar da aka yi amfani da ita domin ceto su shine ya taimaka ma hukumar tsaro a lokacin gano su. Aƙalla mutane 100 ne aka kashe a wani mummunan hari da wasu mahara suka kai a wani yanki tsakiyar ƙasar Mali a harin baya-bayan nan da ya addabi yankin. Har ila yau, yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan lamari, amma kisan ɗimbin jama'ar da aka yi wa al'ummar yankin ya yi kama da na ramuwar gayya. Wannan hari ya zo ne ƙasa da watanni 3 kacal. Sun kuma hallaka mutane aƙalla 160 wanda ƙabilar Fulani ne da suke zaune a yankunan. Jami'an tsaron ƙasar Kamaru sun sanar da cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kashe mutane 26 a harin da suka kai a yankin arewacin ƙasar a daren ranar Lahadi. Wata majiyar sojoji ta ce sojoji 17 da fararen hula guda 9 aka kashe sakamakon fafatawar da jami'an tsaro suka yi da mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram a yankin Darak, wani tsibiri da ke kusa da tafkin Chadi, inda majiyar sojin ta ce an kama mayaƙan Boko Haram guda 40 yayin da sojoji guda 7 suka yi ɓatan dabo.
'Yan bindiga sun kashe mutane 19 sun kuma jikkata wasu 13 a wani hari da suka kai a garin Arbinda a arewacin Burkina Faso ranar Lahadi. Ɗaruruwan mutane sun mutu a rikicin a ƙasa da 'yan watanni ƙalilan, kuma an tilasta wa mutane fiye da 150,000 arcewa daga yankunan. Sojoji a Burkina Faso sun ƙaddamar da wani bincike a faɗin yankin da lamarin ya afku tun ranar Litinin, in ji gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso. Sojojin ƙasar Isra'ila sun kama Falasɗinawa guda shida a yammacin ƙasar. Rundunar sojojin Isra'ila ta kama wasu 'yan ƙasar Falasɗinawa guda shida, ciki har da fursunoni guda biyu, a garin Nablus da ke yammacin ƙasar. Rikicin ya ɓarke bayan da sojojin Isra'ila suka kai hari ga sansanin 'yan gudun hijira a yankin Jenin, sun kuma kama wani tsohon safetan 'yan sanda mai suna Izzuddin Al-Hardan, wanda aka sake shi a watanni 3 da suka gabata. Masu tayar da hankulan Falasɗinawa tare da musguna musu a biranen yammacin Turai sun fara tayar da hankula a kusa da sansanin soja da sansanin 'yan gudun hijira a yankin Kalandiya a arewacin masallacin Ƙudus a kan batun rashin lasisi. Turkiya ta mayar da martani ga shawarar Amurka kan batutuwa guda 35. Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana cewa a ranar Talata da ta gabata ne Majalisar Wakilai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarge shi kan sabon tsarin samar da tsaron ƙasar Rasha da kuma sanya takunkumi a batun. Yarjejeniyar da za a ci gaba da tattaunawa bayan an dakatar da ita. Wakilin ƙasar Habasha a Sudan ya sanar da amincewa da shugabannin adawa da na Majalisar Dakarun Soji don sake ci gaba da tattaunawa don magance rikicin siyasa a ƙasar ta Sudan. Firaministan Habasha Mahmud Dirair ya ce tattaunawar za ta kafa kwamitin sulhu na wucin gadi wanda zai fara nan da nan. Wakilin Amurka a Sudan ya buƙaci Majalisar Dakarun Soji da ta 'yan adawa su sake ci gaba da tattaunawa. Gwamnatin Amurka ta bayyana cewa babban jami'in diflomasiyya zai ziyarci Sudan a wannan makon don roƙon majalisar ƙasar da ta 'yan adawa da su sake fara tattaunawa.